Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ga inda Annabi ke kwanci akan wata tabarma ce. Inda Annabi ya kwanta a kanta, taburmar har ta yi shati ko zanenta ya fita a jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce, "Ya Rasulallah, ud'ullah falyuwassi ala ummati." Manzon Allah, ka roki Allah ya yalwata wa al'ummanka. Fa inna Farisa war Rum wussi'a alaihim, domin da Farisa da Rum duka an yalwata musu. Wa u'tu duniya, an ba su komai na duniya. Ba su ne manyan dauloli na kafirci a duniya ba? To sai ya buga ma Annabi misali da su. Fa inna Farisa war Rum, ya ce ma Annabi, domin Farisa da Rum wussi'a alaihim, an yalwata musu, suna cikin daula. Wa u'tu duniya, an ba su duniya. Wa hum la ya'buduna Allah, kuma ba sa bautan Allah. Wa kana muttaki'an, Annabi yana kishin gida, sai ya tashi ya zauna, yace, "Awa fi shakkin anta ya ibn al-Khattab?" Yace, "Kana da kokonto ne akan addini? Abinda muke kai, wani abu ya shiga ranka na shakka ne? Ula'ika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya." Ai waɗancan da kake ba mu misalin, Annabi ya ce rabonsu na lahira aka kawo musu duniya suke ci. Jama'a, kun ji? To yanzu ba irin misalin da mutanen mu ma suke ba mu ba kenan? Ula'ika qaumun, Annabi ya ce ai Farisa da Rum da kake nuna mana mutane ne ujjilat lahum tayyibatuhum, an gaggauto musu ne da daɗaɗan ababansu, duk walwalar da ake a lahira ita aka gawo musu duniya, fi hayatihim duniya, a nan rayuwar duniya. Jama'a, mun fahimta?